Menene bambancin OLED da kuma AMOLED display? Dukansu biyu technologies ne na display, wanda kuma kowanne daga cikinsu display ne mai kyau, amma kuma akwai ɗan bambanci a tsakaninsu. Da fari, idan muka ɗauki OLED, wanda shine technology na farko, ma'anarsa shine Organic Light Emitting Diode. Technology OLED, kowane pixel yana producing haskensa ne ba tare da ya yi amfani da irin backlight ko wani abu da irin display LCD suke amfani da shi ba. Wani sa zaka ga display OLED suna da contrast mai kyau, bakin su yana yin mai kyau, ba shadows a gefen shi ko wani abu makamancin haka. Wannan ya bada dama ake yin always on displays akan wayoyi. Ba iya wayoyi ba, akwai TVs da suke zuwa da wannan OLED display. Wannan creating individual light ma pixels, wannan zai taimaka ya zama abun baya consuming na wuta, ma'ana baya shanye maka batir na waya idan ba kana wani buƙata da shi wanda yake haska kan shi gaba ɗaya ba. A ɗaya ɓangaren akwai AMOLED, wanda AMOLED shi kuma ci gaba ne ko kuma upgrade ne da aka yi wa shi OLED ɗin. Daga ma'anan AMOLED, idan ka ɗauki AM na farko yana nufin active matrix, sannan kuma OLED ne idan ka cire M ɗin abin da zai rage. Dama kuma mun faɗa ma'anan shi, organic light emitting diode shine ma'anan OLED. Kuma wannan AMOLED, ma'ana active matrix OLED, yana amfani da wani abin da ake kiran shi da TFT, wanda ke ba display in dama ya yi controlling pixels nashi individually. Yana ba da response da sauri, refresh rate yana aiki akan shi mai kyau fiye da akan OLED. Yawa daga cikin wayoyin da muke amfani da su yanzu suna amfani ne da AMOLED, ba wai OLED ba. Last wayan da zan iya tunawa na sai yake ɗauke da OLED display, ina ga iPhone X ne ko XS Max a tsakanin su. Sannan duk yawancin wayoyi su Samsung su sauransu suna amfani da shi wannan AMOLED display. Taƙaice, OLED shine original ko kuma general technology da ake yin AMOLED da shi, sannan kuma shi AMOLED active matrix ci gaba ne ko kuma upgrade ne da aka yi ma OLED. Yin kamfanonin wayoyi ma irin su Samsung da sauransu suna amfani da Super AMOLED display ko wani abu makamancin haka.